والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga tambayoyi da yan uwa suka turo. Akwai wannan da ya turo tambayar ta WhatsApp, yana cewa: "Assalam Dokta, Allah ya ƙara lafiya. Da Allah malam, waɗanne hanyoyi bawa zai bi domin ya samu matakin ƙololuwa wajen samun yardar Allah? Na gode ƙwarai da gaske." Eh to, sai hadisin Abi Huraira, ina ganin shine zai amsa wannan hadisin Qudusi, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa duk wanda yayi gaba da waliyina, to na sanar da shi da yaƙi daga gare ni. Bawa na bai kusance ni da abin da ya fi soyuwa a gare ni ba irin abin da na farlanta masa, kuma ba zai gushe ba yana a ƙara kusanci da ni har sai na so shi ta hanyar nafilfili bin nawafil da nafilfili har sai na so shi. Saboda haka ka yi ada'ul fara'id kuma ka cika su, ka yawaita nafilfili, sai ka samu ƙwaƙwalwa ta yardar Allah. To kuma muka duba hadithin Mu'az alaihi radiyallahu anhu da ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya irin wannan, abinda zai shigar da shi aljanna ya nisantar da shi daga wuta, sai ya ce masa: "Bana nuna maka, ala adulluka ala milaki dhalik, bana nuna maka abinda zai baka mallakar yin haka ba?" Sai ya zaro harshen, sai ya ce: "Kuffa alaika hada, ka kame wannan harshenka, ka kama abin da za ka faɗa. In dai ka samu control akan harshenka, to ka samu mabuɗin da za ka samu ƙoƙoluwar yardar Allah bi iznillah." Allah ya iya mana. Sannan wannan ya ce: "Assalamu alaikum, Allah ya yi albarka, ya ƙaro ilimi, ya ji kan hajiya. Dangane da huɗuba da kai jiya, ka yi magana akan auratayya. Tambaya ta anan ita ce, ana samun iyaye da za su yi auren 'ya'yansu a wajen ɗaurin auren ga 'yan uwansu, amma sai su ba wa wasu walitta, kamar masu ba wa gwamnoni, wanda babu alaƙa ta jini tsakaninsu. Dokta, idan aka samu matsala ta aure irin wannan, aka ce sai waliyi ya zo irin wannan, kuma yaya za a yi? Ba a san inda za a same su ba, kuma 'yan uwansa na jini suna wajen." Eh, ai wakilci ne su suke yi. Abinda ake nufi, abinda ne magana da shi a cikin huɗuba shine wato akwai uba wanda yake shine yake da haƙƙi ne ya aurar da 'yarsa, a zo a aurar da ita ba da izininsa ba. Amma in ya wakilta, idan wani daga cikin waliyai ya ce su za su ɗaura aure, ko ma wani wanda yake shi ba ma shi da walicci amma ya ba shi wakilinsa, ya zamanto wakilin waliyi, to wakilin waliyi waliyi ne. Saboda haka dan waliyi ya ba ma wani gwamna ko wani minista kan cewa shi ne zai ba da auren yarsa, babu laifi. Wannan wakilci ne a matsayin wakilin waliyi. To idan aka samu mushkila, ai ba wajen wannan wakilin za a koma ba. In aka samu asali, yaushe za a toma reshi? Ga asalin waliyi, sai kuma ka tafi wajen wakilin waliyi. Saboda haka ina ruwanka ba da neman gwamna, wai baka san inda zaka same shi ba. Ka tafi wajen waliyi, shine yasa gwamna. In ka samu yanzu kamar zaka biya bashi ne, kamar ana bin ka bashi, sai ka wakilta wani ya je ya biya bashi, shi kuma bai je ya biya bashi ba, sai wanda kake biyan bashi sai ya haɗu da kai, ya ce ka biya ni bashi na. Ya ce ai na ba ma wani wakilci. A ne ce ni dai ka biya ni, ni kai na sani. To ka samu wanda yake shine na asali, ina ruwanka kuma da koma wajen wakili? Shikenan sai ka riƙe wakili, ai sai ka riƙe wanda yake shine al'asal. Saboda haka babu laifi a cikin wannan abin da ake yi, ba komai. Sai dai ka san mu yanzu duk wani abu wanda aka ce 'yan siyasa ne suke bakin jini gare shi, musamman ganin yadda suke yi in sun zo walicin, mun sha fama da su a nan masallacin, musamman in sun zo daga nesa, za sun yi riga sun yi sallar su, ana sallah amma su mayar da masallacin dandalin Dandalin siyasa da hirace-hirace, ba sa ko jin kunyar Allah. Wallahi mun sha yi a nan, ana sallah, su ba su yi sallar ba, amma su kuma suna ta hirace-hiracen su a cikin masallacin, ba a waje, a cikin haraba ba. Kuma ana sallar fa, ana sallar, ga wanda ma ake ana huɗu ba, ana huɗu ba, kowa idan ya shigo sai a tashi a kama gaishe-gaishe, ana huɗu ba fa. ‘Yan siyasa, ‘yan makaranta ba su yi wannan ba, ‘yan kasuwa ba su yi wannan ba, ‘yan sanda ba su yi wannan ba, sojoji ba su yi wannan ba, kai hatta ‘yan ahinja ahinja ba su yi wannan ba. Amma a ce sai ‘yan siyasa, wanda su ne kuma da suke jagorancin al'umma. Abin gwanin banta kai ce wallahi. Amma insha Allah muna musu addu'a, Allah ya gyara mu baki ɗaya, Allah ya gyara su ma, Allah ya gyara mu. Amin. Sannan ya ce wannan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam ilimi da ɗaukaka da nisan kwana mai albarka, amin. Ya ce malam, tambaya ta ita ce, na sha azumin Ramadan ɗin da ya gabata dalilin tsohon ciki da nake ɗauke da shi. To malam, yanzu na fara ramuwa, amma duk sanda na yi sai na kwanta rashin lafiya, har sai an ƙara min ruwa saboda ruwan jikina ya ƙone. To ina son ramawa, amma ina tsoron rashin lafiyar da nake yi in na yi. To malam, menene mafita? Eh, mafita, kada ki azumi, sai ki saurara sai kin samu ingantacciyar lafiya. Ruwan jikinki da ya ƙone ya dawo. Idan ruwan ya dawo sai ki ramuwar. Ba za ki koma ya zuwa ga ciyarwa ba har sai idan ba zai yiwu ki azumi ba. Idan ya zamanto cewa kin shiga halin da azumi ba zai yiwu a gare ki ba saboda rashin lafiyar ba a fatan waraka daga gare shi, ruwan da ya ƙone ba a fatan dawowarsa, to a lokacin nan sai ki rinka ciyarwa a maimakon kowace rana. Saboda haka babu laifi a gare ki, kawai ki saurara har sai lokacin da Allah ya inganta miki lafiyar jikinki. Da kuma ko idan irin lokacin yanayin ruwa, in damuna ta zo irin cikin watan August ɗin nan, watan September ɗin nan, ana yawan ruwa, lokacin marka marka, yanda za ka yi a yanzu sanyin ne kuma take yi, ka ji ka kai kuma ba yanzu cikin sanyin muke ba. Tana wannan tambayan ne yanzu ba sanyi muke ba yanzu, lokacin marka marka, inda za ka ga mutum ma ba za ka je ko ina ba, kana zaune a cikin gida, kuma aka ce ka fita, ina za ka je? Ruwa ne zai maka duka, dole ka zauna a cikin gida. To haka a cikin wannan shikenan, baki alaikum, sai ta rama azumi. Shi ma in za ta iya, in ya gagara sai ta ajiye har sai Allah ya ba ta lafiya sai ta rama. In ta kai kuma lokacin da ya zamanto kan cewar ramuwar ba za ta yi ba, ba yadda za a yi ta yi azumin, to shine sai ta lissafa dukkan waɗannan kwanaki, a kowace rana ta ciyar da miskini guda ɗaya. Allah ya inganta mana lafiya baki ɗaya. Sannan wani ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan hajiya. Malam, ina neman addu'a, ina neman wani aiki a Abuja. Allah ya tabbatar min da alkhairi. Allah ya biya maka bukatarka. Allah ya biya ma dukkan mabukatu daga cikin mu bukatunsu na alkhairi. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu. Allah ka haska kaburburansu. Allah muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah dukkan wani tsanani da al'umma suke ciki Allah ka yaye. A dukkan wata damuwa da al'ummar mu take ciki Allah ka yaye. Ma wanda ake bibiya, wanda ake bin bashi Allah ka biya musu. Wanda jarin su ya karye Allah ka ɗora musu. Allah ka azurta su da ingantaccen dukiya. Allah ka ba su wani jari daga gare ka. Allah ka shimfiɗa mana falalarka. Allah ka shimfiɗa mana a cikin falalarka da arzikinka da rahamarka da wadatarka. Rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. فاطر السماوات والأرض، أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.